In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane. Wa zai rushe tanadinki yana nan gine, dukkanin ƙaddara ki ɗauka ni naki ne. To sanya ni dai akan mizani, matata ba ni so ki tsani ni. Na yi da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya.
Ki sani cewa na daɗe da mantawa da wata yarinya mai suna Zainab sai yanzu nan da kika faɗa min. Hasali ma sai yau da kika tuna min. Sannan ba na zauna nan ina tunanin wani abu ba ne sai dai kawai ina tunanin rayuwa. Ina tunawa ne da abubuwa da dama inda suka faru da ni a lokacin da nake makaranta, lokacin da na haɗu da wata yarinya mai suna Aisha. To tun daga wannan lokacin na fara tsintar kaina a cikin damuwa da kuma jarrabawa har yanzu, shi yasa nake ta tunani.
Alhaji kenan. Ni kaina abin ne yana damuna. A ce yarinyar nan ta baro har gidansu akan soyayyar Nuruddin. Wallahi wannan abin sai in ga kamar a mafarki.
Hajiya, yanzu menene abin yi? Domin na san mahaifin yarinyar nan yana ce yana neman ta, domin zai iya kawo mana farmaki akan yarinyar nan.
Maryam, wai me yasa kike kuka ne? Bayan na gaya miki cewa kin sani kuma labari nake baki, kin mun alƙawarin cewa ba za ki kuka ba. Sannan ma sai ki jira ki ji ƙarshen labarin, ki ji me zai biyo baya kafin ki yi wani tunani. Duk da dai ina kwance a cikin jini a lokacin.
Alhamdulillah, duka yabo ya tabbata ga Allah ya ba mu ikon tarewa a wannan sabuwar gidan. Ba mu da amsa mu cewa Allah sai dai godiya bisa wannan ni'ima da Allah ya mana. A Nuruddin, da kai da matarka Maryam ga ɓangaren ku can.
Na gode Abba.
Ke kuma Hajiya, sai ki duba ki ga wani ɗaki ya kamata ki ba wa Salma.
To shi kenan Alhaji, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara buɗi.
Dadi, ba abin da za mu ce da kai sai dai ana saka da alkhairi da ɗawainiyar da kake da mu. Allah ya ƙaro buɗe.
Nuruddin, kana da magana ne?
Abba, bani da abin da zan saka maka da shi, sai dai nema addu'a Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Ai ko kana da shi. Idan ka riƙe min Maryam, ka ba ta kulawa, to ka gama mun komai a rayuwata. Nuruddin, ka sani cewa farin cikin Maryam shine farin cikina. Ka sani cewa Maryam marainiya ce. Mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama. Su uku ne mata, amma an nemi sauran biyun an An rasa. Ita kaɗai ce ta rage a hannuna. Shi yasa ba na son ɓacin ranta. Ina son ta kasance cikin farin ciki a koda yaushe.
Insha Allah Abba, zan kula da Maryam tamkar ƙanwata.
Wallahi tallahi, da mutane sun san falalar da ke tattare da ciyar da marayu, da ba su yi wasa da wannan damar ba. A dalilin Maryam na taso daga wancan gidan na dawo wannan gidan. Saboda na lura cewa tun sanda Zainab ta ji wancan gidan, Maryam ba ta da wani natsuwa. Ni kuma ba na son a ga ɓacin ran Maryam. Saboda haka Nuruddin, ku yi ta haƙuri da juna. Maryam, kina da wani magana ne?
Abba, ba na buƙatar komai sai yin maka addu'a. Allah ya ƙaro buɗi, abin da kai mana kuma Allah ya saka maka da alheri Abba. Allah ya biya ka.
Ki yi haƙuri Maryam, ki daina kuka. Ki yi haƙuri. Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya.
Shi kenan Maryam, Allah ya muku albarka.
Amin.
Mama! Mama!
Na'am? Lafiya?
Ta farka.
Alhamdulillah. Na gode maka. Sannu. Sannu. Na gode maka. Sannu yamma. Sannu. Ya jikin? Sannu. Idan ka sai ɗaya zuwa ne. Ta farfaɗo.
Nawa ne wancan ɗin da aka shi kuma? Allah ina zuwa minti ɗaya. Hello? Hajiya, yarinyar nan ta farfaɗo? To alhamdulillah, ga nan ina zuwa.
Sai mai gida, kwartan uwa mai wuyar kamawa. Damusa ke sabo, mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Ina jin. Ba damuwa mai gida. Zan shigo da wuri insha Allahu. Yanzu zan shigo iyakar ɗin. To sai na ƙaraso. Yawwa, to shi.
Cika aiki.
Alhaji.
Abin da ya sa na kira ka.
Ina jin ka.
Na kira ka ne domin in sanar da kai wani improvement da muka samu. Kuma ban kira ka nan gidan ka zo sai na tabbatar da cewa amaryata ba ta cikin gidan nan, sun tafi anguwa. Mai gadi na na aike shi akwai kayan da zai ɗauko min ya dawo. Game da maganar da na saka, na san baka yi disappointing ɗina ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma baka yi failing ɗina ba. Ya kace wasu 'yan sammatsi da aka samu. Kuma abubuwan da ka turo min na ji daɗin su. Don haka na ga cika aiki kai abokin tafiya ne. Za mu ɗora aiki kamar yadda aka saba tun daga farko. Cika aiki, na samu information Sabon gidan da Alhaji Abba ya koma.
Ina jin ka Alhaji.
An zo an gaya mu. Ba zan iya kai ka gidan nan da kaina ba. Kuma duk yadda zan ma kwatance ba za ka iya gane. Don haka na ga ya kamata in kira ka ka dawo wannan garin domin in tura ka cikin garin Kano ka je kai wannan aikin.
Babu matsala, Alhaji.
Amma ba za ka tafi kai kaɗai ba. Zan tura ka da matata. A'a, kar ka damu. Ai, uwar gida ta zan tura ka da ita. Baran haɗa ka da amaryata ba, saboda amaryata ba na so su haɗa alaƙa ma da gidan. Ko su ganta ko su ga kamanninta. Ita ko dama uwar gidana sun riga sun saba. Ta san gidan. Na farko kai baka san gidan ba.
Ƙwarai kuwa.
Ni kuma ba zan iya ɗaukan kai ka gidan ba. Kuma duk kwatancin da zan maka na duniya nan ba lallai ba ne ka iya gane wannan gidan. Amma idan na haɗa ka da ita uwar gidata, tunda ta san gidan, za ta tafi a matsayin ta je neman ‘yarta Zainab da ta ɓata. Hakan zai ba da damar da in ta shiga za ta je neman ‘yarta Zainab. In ta je neman ‘yarta Zainab ba ta ganta ba, haka fita za ta tafi. Wannan shine.
Ban da numfashinka ba.
Eh.
A taƙaice dai zan tafi a matsayin direba ne. Domin in gano gidan.
Yawwa.
That's good. Hakan ya yi.
In ya so in ta nuna maka gidan, sai ka dawo. Sai ka je ka nemi yaran da za ka yi aikinka da su. Ka gari waje.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ɗora aikinka kamar yadda na buƙaci ka yi. Ba na son sa ne a duniya. Ba na buƙatar sa a duniya. Saboda yana nema ya shige mun hanci. To ya shige mun hanci gara in face shi.
Gaskiya ne Alhaji. Kar ka damu.
Kuma alƙawarin da muka yi da kai. Dama wancan karin na baka miliyan 2. Dan sammatsin da aka samu ya sa tuntuni ma ban cika ma kuɗinka ba. Amma yanzu wannan aikin ina tabbata ina da akawun ɗinka. Ɓurum za ka ji miliyan 18 ɗinka ta shiga.
Na gode, Alhaji. Gaskiya Alhaji. Ka kwantar da hankalinka, Alhaji. Komai zai yi yadda ya kamata. Kuma mu masu bi ne, in kuka ba mu umarni za mu cika ma burinka, komai abin da kake da buƙata za ka shi. Na sa wannan niyyar a raina. Yawwa Alhaji, na gode ma. Allah da komai ya warware. Za a yi komai a gama shi kuma ba wanda zai ji.
Masha Allah. Masha Allah.
Ni dai kawai alƙawarin ya zamanto ita wannan mata dama zan zama kamar direba ne kawai don kai ta ta shiga gidan ya tafiya ta.
Shikenan. Shikenan. An gama.
Babu matsala.
Yanzu za ka yi tafiya kafin mai gadin nan ya dawo.
Na gode, Alhaji.
Sai mun yi magana.
Eh, sai na ji ka.
To madalla.
Bana da zaɓi masoyiyata.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Abba, ina wuni?
Lafiya Nuruddin?
Lafiya ya gida.
Alhamdulillah. Ka dawo?
Na dawo, Abba.
Ka dawo.
Wallahi sai dai ɗazu Abba na zo wucewa na ga wani mutum ya yi fakin mota a harabar gidan nan. Ya jingina a jikin motan. Gaskiya Abba ban yarda da shi ba.
Ya Nuruddin, direba ne sun zo da mahaifiyar Zainab ne sun zo neman ta. Amma na faɗa musu cewa ba ta nan. Abin da yake so kai kar ka kuskura Maryam ta san da wannan maganar.
Insha Allah.
Sannan kuma kar ka ga kamar na fiya ba Maryam kulawa fiye da kai. A'a, ina haka ne saboda in sauke nauyin da ya rataya a kaina na maraya.
Ka san an ce kula da maraya yana da babban lada, shi yasa ga nake haka. Sannan kuma ina jin daɗin irin kulawa da kake ba ta. Dan Allah ka ci gaba da ba ta kulawa.
Insha Allah Abba. Insha Allah zan ci gaba da bata kulawa. Zan ɗauke ta tamkar ƙanwata. Insha Allah Abba. Sai dai Abba, ina ƙara tuni game da wannan mutum da na gani. Gaskiya ban yi da shi ba, hankalina bai kwanta da shi ba. Ya kamata ka ɗauki mataki a kan.
Zan ɗauki mataki game da wannan maganar. Saboda kamar da ka faɗa, an ce mai son abinka ya fi ka dabara, haka yake.
Haka ne Abba. To na gode Abba, an tafi.
Cika aiki.
Ya Alhaji.
Ka kasance mai cewa ka bi sunanka, duk in aka baka aiki ka cika wannan aikin.
Wannan haka yake, shi sa ka ji ana faɗa mana wannan suna ai.
Kamar yadda na gaya maka, na shigo da kai ta bayan gidana.
Na.
Ba na so kowa ya san me za mu tattauna tsakanin da kai.
Ba wanda zai ji.
Wannan akwai hotuna guda uku a ciki. Akwai kuma cek na banki. Akwai hoton Alhaji Abba. Akwai hoton ɗansa Nuruddin. Akwai hoton ‘yata Zainab. Alhaji Abba ina so ku kashe shi. Ina so duk yadda za ku tabbatar da kun kashe Alhaji Abba. Ɗansa Nuruddin shi ma ku kashe shi. Sa'ilin nan ‘yata Zainab ba mu san inda take ba. A hannunsu za ku neme ta, kuma za ku san inda Zainab take. Duk inda take ku ɗauko min ita ku dawo min da ita. Wannan shine aikin da nake so ka yi min. Akwai kuɗi na cek da na saka ₦2 miliyan. Wannan na ba ku ne domin ku ɗan soma taɓa aikin ku, ku ɗan biya kanku buƙatu.
Haka ne.
Ina so ka ci wannan sunan naka, cika aiki, ka cika min aikin da na saka.
Shi ne na ce Alhaji ka sa a ranka kan cewar wannan buƙatar taka za ta biya. Ban taɓa ɗaukar aiki irin wannan ban cika shi ba. Wannan shi ne aiki. Ka tabbatar da dukkan abin da ka faɗa ɗin nan za a gan shi. Shi ne magana.
Ba na son wani ya san ni da kai mun yi wannan maganar.
Alhaji,
Kuma ko da waya za ka kira ni, kada ka yarda ka kira ni a gaban yaranka, ka koma gefe guda.
ba wanda zai ji.
Yanda muka yi wannan abin cikin sirri, kada wani ya san muna tattauna wannan maganar. Ni babban mutum ne a cikin wannan jihar, babban mutum ne a ƙasar nan.
Na sani. Na sani.
Sa'ilin nan ina da mission da vision akan harkar siyasa. So ba na son wani abin da zai sa sunana al'umma gari su san cewa na sa a aikata wani abu wanda ba daidai ba.
Duk hakan ba ta faru ba Alhaji.
Ya zama sirri tsakanina da kai.
Ka riƙe wannan a ranka na gaya ma. Babu abin da zai faru.
Cika aiki.
Ah.
Na shigo da kai ta bayan gidana. Yanzu za ka fita bayan gidana. Kar ma ka ba hanyar da wani zai sani. Shi sa na biyo da kai ta nan wajen. Da haka in ka miƙe ta nan akwai ƙaramar ƙofa. Na zara sakatarta kawai ka fita.
Na gode.
Zan zo in kulle ta.
Na gode Alhaji.
Sai mun yi magana.
Bani da zaɓi, bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya. Bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya. Ga sanki ya zam jinin jikina, bani da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi rabin jikina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya. Ƙaunar ki ta zam jinin jikina, na ta kewar rabo da juna, bani da zaɓi ga tanadina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi a zahiri, bani da Da zaɓi da ra'ayina, bani da zaɓi rabin jikina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya, ƙaunar ki ta zama jinin jiki. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. Matata ni fa bani da zaɓi akan soyayya. Kin ga bani da zaɓi akan soyayya. In zan karkace ki sana hanya. Ya ta ƙwarai ɗiyar gidan tarbiyya. Ga ladabi gare ki har da biyayya. Mai ilimi tsatson gidan tarbiyya. Ki haƙuri na sani kuwa halinki ne, matuƙar zuciya da rai da kasin dangane, wa zai rushe tanadi?
Assalamu alaikum. Maryam, in ce dai ba kuka kike ba.
Kuka nake. Amma na daina. Saboda tausaya maka da nake yi. Saboda soyayyar. Duk wanda ya san zafin soyayya dole ya tausaya maka. Duk da dai ba daɗewa kuka yi da juna ba, amma kun shaƙu da juna. Don duk wanda ya san darajar soyayya dole ya zubar mata da hawaye.
Na gode sosai matata. Hakika na yi dacen masoyiya ta gaskiya. Yanzu dai lokacin sallah yayi. Ki yi haƙuri ki zo mu je mu yi sallah. Na miki alƙawari idan muka yi sallah zan ƙarasa miki labarina.
To shi kenan.
Kina bani da zaɓi masoyi.
Kare ne? Abin da ya sa na shigo da ke nan area.
Na'am Hajiya.
Kin ga nan gurin da nan? So nake ki shashshare ki goggoge su, ki tsaftace wurin tas ki goge ko ina ban so in ga datti ko kaɗan. Kin gane?
Kenan Hajiya an gama. Za a yi yanda kike so.
Yau kyauta na musamman.
Allah Hajiya.
Ƙwarai kuwa.
Na gode Hajiya, na gode.
Ba komai ba komai Karime.
To shi kenan Hajiya, na gode.
Ba komai. Ki dai riƙe min amana. Kin san kin saba da gidan kishiya na.
Kai ki daman Allah da zan riƙe miki amma. Ni ko na zauna ina ta bacci na. Sa Alhaji na titina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bulama, wai kai baka da wani aiki sai tunani, kullum kana cikin tunani kamar wanda aka aiko mu da mutuwa?
Ba dole in yi tunani ba. Tun da na zauna nake ta tunanin Zainab ba sai na tashi gaba.
Oh, har yanzu fa ba fa a ganta ba ko? Ko ka san inda take ne in gaya ma Alhaji.
Ke rufa niki saya niki ce na ban san inda take ba. Kar ki je ki ga Alhaji, Alhaji ya sa a saya ni. Ko baki ji ba?
Ai nazaci har yanzu kana nan da sakarcin naka. Ai ku da sai ka sha ɗauri.
Ke da Allah ba ni. Je ki.
A sai ma kana da hankali.
Ke za ci mutunci ba za ki bar nan ba. Ɗan renin hankali. Salon ki sa a saya ni. Da kana hawa ta sha alkiyama ba a ganni ba. Kawai ina tunanin ta ne dan tana dan ban wani abun. Ba ko ba tunanin komai nake ba, tabi tana dan ban yan canjin nan. Ki ce mun oh na san inda take. Amma tana nan bai zama lallai ci abincin nan ba. Saboda tana bani ina fita nan. Sai da an ja gurin mai nasimi.
Bani da zaɓi a zuciya, bani da zaɓi masoyiya, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Nura.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah na gode maka.
Nura. Nura.
Alhamdulillah. Kaga bai ina tana magana.
Rabin jikina, bani da zaɓi masoyiyata, bani da zaɓi masoyiya.
Nura. Nura.
Biyar Allah.
Ina Nura?
Bai Allah wani ne ku Nura?
Ina Nura?
Ya haƙuri. Za ka yi gurin kin ji?
Bani da zaɓi
Nura!
Kin ga ina ya haƙuri. Yanzu idan Abba ki ya zo za ka yi gurin Nura.
Yana ina?
Yana nan. Ya haƙuri.